أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ‘yan uwa da nake magana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 29 ne ga watan Ramadana, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1421, yayin da daidai da 22 ga watan 5 shekara 2020. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, lokacin da Ibrahim ɗan manzan Allah ya rasu, ya kalle shi ya ce, "Innal qalba la tahzan wa innal ayna la tadma." To haka mu ma yau zuciya take baƙin ciki, haka kuma ido ya cancanta ya zubar da hawaye. Jiya kowa ya ga abin da ya ta yawo a social media. Ina so wanda zai saurare ni yi min adalci, ko da na kuskure wajen bayani. Ka kalli dalilin da ya sa na yi magana. Shin ni aka taɓa sanda din ne magana, ko addinin Allah aka taɓa, ko wasu ‘yan uwa musulmi? Idan mutum wajen kariya ga wani abu wanda yake da alaƙa da addinin musulunci ko ‘yan uwansa ya kuskure, dole kai masa uzuri. Annabi Musa ya je miƙaci. Da ya je miƙaci yana dawowa, Allah ya ba shi labari cewa mutanensa sun koma kan shirka. Ya ce masa, "Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa?" Qala, ya ce, "Hum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda." Allah ya ce masa, qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Faraja'a Musa ila qaumihi gadbana asifa. Lokacin da ya dawo yana mai tsananin fushi da baƙin ciki. Wannan yasa a suratul A'raf Allah ya ce, wa alqal alwaha, ya ɗauki allunan attaura ya jifa da su. Me yasa Annabi Musa ke fushi? Shin wata kayan siyarwarsa aka taɓa yake fushi, ko janibin Allah aka taɓa? To duk sanda wani abu ya faru in na yi magana, ko mutum yana ganin na yi zafi, na sauka daga layi, ya kalli abu biyu. Dalilin da ya sa ni magana, shin a kankin kaina nake kariyar, ko kuwa matsala ce da ta shafi al'ummar musulmi ko addinin musulunci? Wannan shine abu na farko. Wani bawan Allah ne, Yunusa Yellow. Wallahi ban taɓa sanin shi ba, ban taɓa ganin shi ba, bani da kowace irin alaƙa da shi wacce ta wuce ta addinin musulunci. Kuma idan mutum yana da alaƙa da kai ta addinin musulunci, Allah ya lizimta maka dole ka so shi. Allah ya ce mana, "Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd." Sannan yana daga cikin gurare a Ƙur'ani da Allah ya ce mana, "Allazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd." Kafirai sashen su yana ƙaunar sashi. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku zama haka ba, to sai an samu ɓanna da fitina mai girma a doron ƙasa tana faruwa. Da aka yi Yunusa Yellow, ban san shi ba, banda alaƙa da shi ta kusa ko ta nesa wacce ta wuce addinin musulunci. Kuma wannan addinin da ya haɗa mu, wajibi ne in so shi, in ƙaunace shi. Kuma wannan wajibin yana kan duk wani musulmi. Kuma ya kamata ya wajama duk musulmin kirki, idan Yunusa Yellow ya shiga damuwa, ya ji cewa damuwar Yunusa Yellow damuwarsa ce. Musulmin nan kuwa malami ne shi, ko shugaba ne, ko wanda ake shugabanta. A ƙarƙashin wannan, wannan yaro ɗan Kano ne. Mutanen Kano kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sani suna daga cikin mutanen da nake ƙaunarsu, domin jihar Kano tana daga cikin jihohin da na san cewa akwai ɗimbin mutane waɗanda dubbai waɗanda suke dafa ma abin da muke yi na karantarwa na addini. Kuskure na farko da aka fara yi, wannan matashi Yunusa Yellow, jama'a, yarinya ce fa ya aure ta. Duka abin da aka yi ta tuhumarsa da shi a kotu bai wuce cewa ya aure ta ya bata kai shekara 18 ba. Billahi alaikum, kun taɓa ganin a ce wai mutum ya yi kidnapping ɗin yarinya, a zo a ɗaura aure?
Da shaidu da komai, yarinyar nan ta yi bayani cewa ita take son shi. Duka laifin bai wuce fa ana tuhumarsa ba fa, ai bata kai shekara 18 ba. Amma muna kallo aka kai Yunusa Yellow kotu, a inda yake tsare ko sallah ba a barin shi. Bayanai sun fita akan haka. Amma muna da shugabanni, kowa ya ja baki ya yi shiru. Malamanmu na addini, kowa ya ja baki ya yi shiru. Dan uwa, ka ji cewa yanzu wannan abin da wannan matashin ya shiga, dan Allah, inda ɗanka ne ko wanka ne ko ƙaninka ne ya shiga wannan matsalar, ashe bai daga cikin haƙƙin da Allah ya ɗora maka ka ji cewa ba za ka iya kwantawa ba sai ka nemo masa mafita? To haka wani tuɓaɓɓen sarki da aka tuɓe shi, shi ne wanda ya fara yin kuskure, ya ɗauki wannan matashi ya miƙa shi hannun mutanen can. Ba mu sani ba, a dokar ƙasa shi a matsayinsa na sarki yana da iko idan irin wannan matsalar ta faru ya ɗauki musulmi matashi ya miƙa shi hannun wa'incan mutanen su yi masa hukuncin da suka ga dama. A daidai lokacin an ɗibi 'ya'yan musulmi a jihar Kano aka tafi da su, duk abin da ya kamata a yi na musgunawa an musu, kuma an kama waɗanda suka yi, amma har yanzu ba wanda zai ce maka ga wata kotu da aka kai waɗannan mutanen ana musu shari'a. Balma hasali shi wancan tubabban sarkin fitowa ya nuna cewa iyayen yara da suka yi sakaci aka sace musu yara, bayan lalata musu yara da aka yi da canza musu suna da riddantar da su da aka yi, ya kamata ma a hukunta iyayen yaran ne. Kuma shi wannan tubabban sarkin shi ya ɗauki wannan matashin ya miƙa shi hannun waɗancan mutanen aka yi mai shari'a. Yanzu kotu ta yanke masa zama na shekara 26. Ya ɗan uwa, ka ji cewa wannan matsalar inda kai abin ya shafa tsakaninka da Allah. A ƙarƙashin wannan duk bai wuce fa zargi fa ake yi fa, ya aure ta bata kai shekara 18 ba. Daga nan aka juyar da abin aka ce wato ya zo ya yi kidnapping ɗinta. Ta ya za a yi ka zo ka auri yarinya da shaidu da komai, yarinya ta faɗi cewa ita ta biyo shi daga can zuwa Kano? An taɓa yin kidnapping haka? Wanda ya kidnapping ai waya zai buga ya ce a kawo masa kuɗi. Ai haka ake yin kidnapping a kowa ya sani. Tare da haka muna ji muna kallo a ƙasar nan kidnappers wanda wani za a tsayar da shi ya ce bai san adadin mutanen da ya kashe ba, amma gwamnati ta ce ta masa afuwa. Ga 'yan Boko Haram nan su kashe mutane, su lalata gari, su ruguza dukiyar mutane, amma ana musu amnesty, a ɗauko mutum a masa training, a sako shi ya dawo cikin mutane ya ci gaba da rayuwa. Amma billahi alaikum ɗan uwa, akwai adalci? Mutumin da zarginsa ake a yanke masa hukunci na shekara 26, ga wanda shi ba zargi yake yi ba ake yi ba, ya yi kisa bai ma san adadin mutanen da ya kashe ba, amma shi aka ce ya ji an yafe masa. Saboda haka wannan abin ko mun yadda ko ba mu yadda ba, ko mun aminta ko ba mu aminta ba, ko mun gamsu ko ba mu gamsu ba, masu yin su suna yaƙar mu ne dan addinin da muke yi. Kuma Allah dama ya ce mana wala yazaluna yuqatilunakum hatta yuruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba, za su ta yaƙar ku akan addini matuƙar suka samu dama. Abu na ƙarshe, ba na so in tsawaita. Mun faɗa ana ma 'yan Boko Haram afuwa bayan sun kashe mutane, yankin nafas wani ya kashe adadi na mutane bai ma sani ba, a ce an masa afuwa an yafe masa, wasu ma har a ɗauki isani a basu. Ga matsalar coronavirus, abinda shugabanni suke ta faɗa, waɗannan matakan da suka ɗauka don kare rayukan al'umma ne da mutuncinsu. Ashe wannan abin da ya faru, Yunusa Yellow a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa na ɗan arewa, kada wani ya mun mummunar fahimta. A'a, ba ma goyon bayan duk wanda ya ɓanna a taimake shi, amma fa zargi ake fa jama'a. Amma tare da haka duk shugabannin Kowa yana kallo, aka ɗauki yaron nan aka miƙa shi hannun maƙiya, aka ce su masa shari'a. A daidai lokacin da shugabanni suka ɗauki matsalar coronavirus da sunan kare mutuncin mutane. Mun ji, Allah ya saka musu da alheri. Yunusa Yellow ba musulmi ba ne, ba ɗan yankin nan ba ne, ba shi da mutunci da shi za a kare haƙƙinsa idan ya abu. Wannan shine kiran da muka yi. Saboda haka, gaskiyar magana, wannan matashi ya an masa wannan hukuncin ne bigaddin nazar cewa na farko jihar da ya fito jiha ce da tafi kowace jiha adadi na musulmi yawa a arewacin Najeriya. Na biyu kuma an yi la'akari da addinin da yake yi, addinin Musulunci. Wannan kar ka rage, kar ka ƙara. Saboda haka wannan matashi da aka yanke ma shekara 26 a gidan yari, yau da nake magana 29 ga watan Ramadana, tarihi zai rawaito, kuma Allah ya shaida, kuma jama'a su shaida. Wannan abin da aka yi masa na zaluncin nan da aka yi masa, ba mu yarda da shi ba, kuma ba ma goyon bayan haka. Kuma ko mutuwa muka yi, Allah ya ɗauki ran kafin Allah ya fito da shi, ya zama shaida, al'umma ta zama shaida. Wannan abun mu mun fito mun yi magana, mun sauke nauyin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mana. Saboda haka Yunusa Yellow an zalunce shi, an zalunce shi, an zalunce shi. Allah ya isan masa, Allah ya isan masa, Allah ya cire masa damuwa, Allah kai masa mafita da 'yan uwan shi da iyayen shi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cire musu damuwa. Wanda kuma yake ganin maganganun da na yi ban kyauta ba, kowaye, a ɓangaren malamai ne, shugabanni ne, mabiya ne, to ina roƙon Allah, abin da Allah ya jarrabe shi da shi na zaman gidan yari shekara 26, kai ma kai addu'a Allah ya jarrabe ka da wannan abin, ka tafi gidan yari shekara 26 ka zauna ba tare da ka cancanci a yanke maka hukuncin shekara 26 ba a gidan yari. Wannan su ne maganganun da zan faɗa. Da haka Allah ya isa akan wannan mataki, kuma ba mu yafe ba, kuma ba za mu yafe. Wannan shine.